Jajircewa da yin aikin ibada tuƙuru shi ne a kodayaushe ake fatan al'ummar musulmi za su riƙa mai da hankali a kai, musamman a lokacin azumin watan Ramadan, lokaci ne da ake buƙatar ninninka ayyuka domin samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Hakan ne ya sa babban limamin masallacin Juma'a na ɗarika da ke Mahuta a jihar Kaduna, Malam Lawal Abdullahi, ya yi kira ga al'ummar musulmi a faɗin duniya da su ɗaura ɗamara wajen bautar Ubangiji yadda ya kamata domin samun lada a wajensa. Babban limamin masallacin Juma'an, Malam Lawal Abdullahi, ya yi kiran ne a lokacin da yake gabatar da huɗubar sallar Juma'a ta ƙarshe na watan Sha'aban. Jim kaɗan bayan gabatar da sallar Juma'a, Malam Lawal ya yi ƙarin haske a kan huɗubar tasa ta wannan mako.
Hanyoyin da ya dace a yi tanadin azumin ta wurin yadda mutum zai azumin yadda Allah zai ansa. Misali, kamar tsarkake maganansu da kuma ayyukokinsu. Da yawa wasu sukan yi azumi kawai sai dai su bar cin abinci, su bar shan abin sha kawai. Amma kuma kamar ƙarya, aikin saɓa ma Allah da gaɓoɓi, duk wannan ba su bar shi ba. To mun yi magana akan wannan da kuma muhimmancin addu'a, musamman halin da muke ciki. Aka yawaita addu'o'i, Allah zai iya kawo mana sauƙi a cikin wannan lamari da muke ciki, musamman a cikin wannan ƙasa namu.
Har ila yau, Malam Lawal ya kuma janyo hankalin al'umma, musamman masu hali, da su tallafawa mabuƙata a daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar taimako.
Taimaka ma juna yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai. Don halin da ake ciki, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai masu ƙarfin gaske game da taimaka ma al'umma, musamman ko da ana cikin zaman lafiya, barantana irin wannan yanayin hali da ake ciki. To mun ja hankulan mutane kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsira da aminci, ya bayanai a hadisai masu yawa kan cewa a taimaka mutane, musamman akwai wanda ba zai bai ma da halin abin da zai ɗauki azumin da shi.
Da yake jawabi a kan neman taimakon faɗaɗa ginin aikin masallacin, Malam Lawal Abdullahi ya jaddada buƙatar ganin al'umma sun ba da gudunmawarsu don samun rabauta a wurin Maɗaukakin Sarki.
Don wajen shekaru masu yawan gaske ana neman yadda za a ɗaukaka wannan masallaci, gashi yanzu an fara faɗaɗa shi. To muna kira ga al'umma, duk wanda Allah ya taimake shi, masu hannu da shuni da masu zuciya, su taimaka. Allah yana cewa dukkan wanda ya imani da Allah, inda yana son kasuwanci wanda ba gara ba zago, to ya taimaki addinin Allah da dukiyansa da aljikunsa da ƙarfinsa.
Su ma wasu daga cikin al'ummar musulmi da suka halarci sallar Juma'an sun ce lallai huɗubar ta wannan mako tana da matuƙar muhimmanci ga dukkan musulmi.
So alhamdulillah, yana da kyau jama'a mu taru ga baki ɗaya mu mai da hankali wajen wannan wata mai alfarma mai ɗimbin daraja da muka da ta tunkaro mu, saboda ba don koyo bai hanyoyi ya kasu kashi-kashi na taimako al'umma, wanda kuma shine shi ma cikamakon ibada ne.
Da suka gabace mu. Kuma alhamdulillah, ya kamata a ce mu 'yan uwa musulmi mu yi koyi da wannan abun da aka ce mu koya dangane da karatun Alkur'ani, sadaka, zakka, kyautatawa 'yan uwa da sauransu.
Yadda suka jawo hankalinmu ga kyautatawa junanmu, ga mai ga hankali wurin ibada, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Abin da za mu ce akan huduban da liman ya yi shine jama'a su riƙa sauraron abin da liman ya faɗa, kuma abin da liman ya faɗi shine a amfana da abin da liman ya faɗi, ba a ji a wuce ba. Amfanin huɗuba shine idan an ji a yi aiki da shi. Alhamdulillah, Allah Ubangiji amfana da mu baki da wannan wata da ke zuwa mana, kuma Allah ya sa mu shigo lafiya mu fita lafiya.
Sun yi kira ga gwamnati ta ɗauki matakan tallafawa al'umma daga dukkan ƙalubale da suke fama da su, musamman ma na rashin tsaro a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe sun janyo hankalin 'yan uwa musulmi akan su riƙa taimakawa maƙwabtansu da sauran mabuƙata, ba wai sai masu kuɗi ko gwamnati ne kaɗai za a zura wa ido ba don taimakawa al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Tasi'u Wundi, labaran YCMC Media, Kaduna.